Matasan Ma'aiki TV.
Mu na annabi ne masoya, mu ne matasan ma'aiki.
Ta yan masu kallo da sauraron mu, kamar dai kullum ma dai muna tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Matasan Ma'aiki TV. Kamar yadda muka saba, muna nutso a cikin sha'irai masu yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kawo muku ku ji daga bakin su, ku nishaɗantu da yabon da suke wa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Yau ma dai kamar kullum mun yi nutso, mun je mun kawo muku wani wanda ya kasance ba bako ba ne a gurinku. Insha Allah yanzu za ku ji daga bakinsa. Sai dai bismillah.
Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulullah. Nazimu durrar lafzu fi kulli sha'nihi wa ahsan bi wasfi badr durra munazzama. Himmatu sayyidatuna Fatima alayhi salatu wassalam. A farko ina murna da kasancewa ɗaya daga cikin wanda aka gayyata, aka musu kyakkyawan zaton masoya manzo Allah ne, har aka sa lokaci aka ce za a yi hira da su. To ina godiya matuƙa, ina godiya matuƙa. So an so a ji bayani daga bakina wane ne ni, daga ina nake, kuma kamar yadda ka faɗa ni ba baƙo ba ne.
Zahiri.
To alhamdulillahi, na farko dai sunana Ibrahim Inuwa Adda, wanda ya kasance an haife shi a cikin garin Plateau State, Jos North Local Government, Sabon Fegi, layin Haruna Hadejia. Mahaifina shine Alhaji Inuwa Adda. So wasu da yawa sukan kira ni da Shado saboda na samo asalin sunan ne daga sunan mahaifina. Alhaji Inuwa da ake cewa, to wasu shine suke cewa Shado. Akwai ɗaya daga cikin malaman da suka koyar da ni karatun boko, wanda na yi primary school a Pan Private nan Angwan Rogo. Na samu secondary school JSS 1 to JSS 3 a Arewa Model Private School da take Kwanar Shagari. Na zo na ƙarasa SS 1 to 3 a El Kanemi wanda take nan Al'iman. To alhamdulillah, ɗaya daga cikin malamanmu da suka koyar da ni a can Arewa Model Private School ya zama ɗaya a cikin, yana shi aboki ne a wurin yayuna wanda suka yi makaranta tare. To a baya suna kiran yayuna da sunan mahaifin mama da turanci, shine suke ce mai Shado. To lokacin da ya zo yana koyar da ni, wata rana ya kira yana ɗaukan attendance, sai ya ji Inuwa Adda. Sai yake tambaya ta, "Kai ɗan uwan su wane ne?" Na ce, sai ce Shadow of Cutlass. To tun daga wannan lokacin sai sunan ya bi ni. To har kuma aka zo aka tsinci kai a cikin harkar yabo, na yi ta ƙoƙarin da ina ganin sunan ya yi wani iri a cikin harkar yabo, na yi ta ƙoƙarin in canza, to Allah bai yadda ba. Inda sannan na bibiyi malamai, na ce ga halin da ake ciki, suka ce mun ai ba damuwa ba ne, bai kasance bisa ismul fusuku ba da liman ba. Sannan na ɗan samu littattafai, na ɗan karatu a wurin wani malamin mu da ake cewa Malam Garba nan cikin unguwar mu. Ɗan zaure ne haka, mukan je muyi karatu da asuba. Sannan na ƙara bibiyar karatu na a wurin wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, Malam Musa. Shi ma na ɗan samu abin da na samu a wurin shi.
Yanzu kuma za mu so mu ji ta yaya Saidi ya shiga harkar yabo, ta yaya ka tsinci kanka a harkar yabo ko kuma ka fara?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ita harkar yabo, ina kyakkyawan zaton kusan kowane sha'iri da ya fara harkar yabo kusan soyayya ce ta kai shi.
Zahiri, haka ne gaskiya.
To kusan ni ma dai abin da ya kai ni kenan. To amma da yake na taso na ga gidanmu akwai ɗaya a cikin yayuna wanda tun da muka taso akan abin da muka san shi kenan. Har yanzu ana gaya mun, ana ce mun mahaifinmu ya yi rubutu sosai na yabo sosai. To amma na taso na ga wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi akan abin. Kullum aikin shi kenan ya je ya dawo cikin hidimar Manzon Allah kuma ta harkar shi'iri. To kullum yau mu bi shi, gobe mu tafi aiki, yau mu bi shi, gobe mu tafi aiki. To har aka kai jallin da lokacin da Fada ya fito, har zuhurin Fada yayi. Ina kallon Fada kuma ina jin abin da yake yi, ina kallon majalisansa, sannan ina kallon shi wannan ɗan uwan nawa. To in ina kallon abubuwan da suke yi, yanda suke shauƙantuwa cikin Sayyidina Rasulullahi, abin yana taɓa ni. Ina jin to me yasa su suke jin ni abin da bana ji? Ina tambayar kaina. Ko kuma a'a, su irin san da suke wa Manzon Allah ba irin shi nake yi ba. To ina tambayar kaina. Sannan ina tambayar kaina a koda wani lokaci kafin in zo in tsinci kaina cikin harkar yabo, to ni ya zan yi, me zan yi nima in ji na zama kamar su cikin Manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na san abin kyauta ne kuma zaɓe ne na Allah. Allah ya zaɓe ka ka zama mawaƙin Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a haka a haka na ce a to ni ma akwai buƙatar In kwatanta ni ma.
Gaskiya.
Ko Allah zai sa in kasance ɗaya daga cikin haka.
Ka dinga jin abin da suke ji.
In dinga cin abin da suke ji.
Zahiri.
To wata rana ina zaune ba a gari ba ma, na tafi Abuja, akwai masoya haka da muke zama da su. Na ce ni ma in Allah ya yarda zan fara yabo.
Na'am.
Duk da dai na bi irin sha'irai haka, na bi Saidi Kabiru Maulana, na mai amshi. To amma lokacin ban ji hakan ba.
Na'am.
Ina sha'awar abin amma ban ji haka ba. Lokacin buri na in je in yi amshi kawai in dawo.
Kai dai kawai ka yi amshi ka ji daɗi.
Na'am. To na zo ina jin abin, ina jin abin. Na zo na ɗau alƙalami na ce zan kwatanta. Na fara. Lokacin ina Abuja shi wan namu ma yana Port Harcourt.
Na'am.
Ina rubutun, na ɗan rubuta abin da zan iya rubutawa. In na yi kuma abokanan namu da muke tare da su sai su dinga ce mun anya kai ka rubuta kuwa anya. To akwai wata 'yar zawiya haka da muke ake zama, akwai wani sha'iri a wurin.
Na'am.
In za a tafi maulidi haka akan ɗibe mu haka a tafi.
Na'am.
Kullum an je za a gabatar da shi. To in an je shi ma sai ya dinga taɓa ni. Ce to ni me yasa ba zan yi ba? To har na zo na ɗau rubutu na fara yi, ina yi, ina yi.
Alhamdulillah.
Har aka yi jallin da na dawo gari. Shi ma ɗan yana zama a Port Harcourt wannan shi ma ya dawo gari.
Na'am.
Wata rana ya fito zai fita na ce mai nima ga abin da muka fara a cikin aikin da muka ga kuna yi.
Na'am.
Ya ce in gani, na buɗe mai wasu ƙasidu na guda uku. Na buɗe mai ya ce kai kai, na ce ni kai kai, ya ƙarfafa mun gwiwa sosai.
Na'am.
Sai ya ban shawara ya ce mun to in je in nemi izini da umarni a wurin shehi. Na ɗauka na tafi na je na samu Shehu Maulana Shehu Malam Haris Radiyallahu anhu.
Na'am.
Na je na same shi na ce mai Maulana ina so a mun izini ina so in fara ƙasida. Har yake ɗan zolaya ta haka yake ce mun lallai ne Malam Ibrahim. Wato kuna so ku taka kujerar da mu ba za mu taka ba kenan. Na ce mai ban gane ba Maulana. Ya ce ai shi sha'iri a saƙon ɗaya yana hawa matakin da malami yana shekara 40 bai hau ba.
Haka yake.
To amma wannan saƙon ɗin yana iya sauka.
Sosai ma.
To haka dai ina yi, ina yi, ina yi har Allah ya kawo mu wannan jallin.
Na'am, alhamdulillah sayyidi, gaskiya wannan nasara ce babba tunda dama duk mai yabo soyayya ce take kawo shi dai sila.
Na'am.
To yanzu masu kallon mu da mu kanmu za mu so mu ji, ka san kowane abu akwai ƙalubale akwai nasara. To wasu irin ƙalubale ka samu daga lokacin da ka shigo harkar yabo zuwa yanzu da kuma wasu nasarori aka samu?
To alhamdulillah, idan na fahimci abin da ake nufi da ƙalubale shine abubuwan da ka fuskanta da kuma abubuwan da suke fuskantan ka na cikin harkar yabo.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillah ni baran iya cewa ga wani takamaiman ƙalubale na na zahiri ba.
Na'am.
Ni dai kawai ƙalubale na ni da zuciyata ne kullum.
Na'am.
Wannan aikin soyayyar da aka ɗauka aka ba mu, Allah ne ya ɗauka ya ba mu amana.
Haka yake.
Zaɓe ne daga Allah.
Haka yake.
To kuma amana ta Allah amanar Manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum ƙalubale na shine ya zan iya riƙe amanar soyayyar da Manzon Allah ya ba mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan wani ya gan ka yana ma kyakkyawan zaton kai masoyin Manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan wani ya ji yabon ka zai kira ka ya ce mun ji daɗin yabo.
Alhamdulillah.
To ƙalubalen ya za a yi a kai soyayyar lafiya?
Haka yake.
Ya za a yi mu kai soyayyar lafiya mu cika amanar da Allah ya ba mu ta soyayyar Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya gan ka ko kuma yake ma kyakkyawan zaton kai masoyin Manzon Allah ne, idan ya zo wurinka ya za ya tabbatar da wannan aikin soyayya a tattare da kai?
Haka yake.
Idan ka isar da saƙo na ƙasida cikin Sayyidina Rasulullahi, ruhin masoya ka samu ko kuma daɗin jin ƙasidar masoya ka samu?
Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake.
To a kullum iya tambayar da nake wa kaina, ya za a yi in kai aikin lafiya? Tunda dama innamal a'malu bil kawatim ne.
Haka yake. Haka yake.
Ƙarshen aikin shine ƙalubalen.
Zahiri.
Idan na yi yabo kullum abin da nake tsammani shine wani ya kira ni ya ce mun ya samu saƙo daga Manzon Allah, an karɓi aikina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan an karɓi aikina to ran da na zo mutuwa zan tar da abin da nake nema a ciki. Ni dai wannan shine ƙalubale na. Bana iya tuna ko hassada ko wani abu. Wallahi bana iya tunawa ni a ce bana iya tuna wannan abin gaskiya.
Alhamdulillah.
Ni sai dai in ce ma na samu gudummawa da nasarori daga wurin manyan sha'iran gari da abokanai da Manzon Allah da Allah suka haɗa ni da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iya abin da na sani ke nan.
Alhamdulillah.
Na samu gudummawa daga 'yan uwa na gida wanda za su kawo mun gudummawa su ce ka sa wannan a yabo zai taimaki masoya.
Na'am. Alhamdulillah.
Manyan sha'irai na gari za su kira ni su ce ka gyara kaza, ka gyara kaza.
Alhamdulillah.
Irin ku za su kira ni su ce kaza da kaza da kaza da kaza.
Alhamdulillah.
Iya ni ban san gaskiya wani ƙalubale da zan ce na shiga wani hali na wani yanayi na rayuwa ba gaskiya ban san shi ba.
Alhamdulillah. Wannan nasara ne mai girma sayyidi.
Alhamdulillah sosai.
To yanzu za mu so mu ji irin nasarori da aka haɗu da su a cikin wannan harka na yabo.
To alhamdulillah, nasara ta farko ma ga ta nan. Tunda har ka tuna da ni, ka tuna ni masoyin Manzon Allah ne, ka ce in zo ma a yi hira da ni cikin Manzon Allah.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wataƙila a wannan daidai lokacin da baka kira ni ba wani sha'anin duniya ma zan tafi. Amma ga shi ka gayyace ni in zo in ƙarar da lokacina cikin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana kana tabbatar da ni a cikin baitin Shehu Ibrahim ma kenan, fa waqti wa sa'ati saraftu li zikri.
Na'am.
To na gode, wannan ma babban nasara ce.
Haka yake. Zahiri sai.
Na biyu kuma, idan na yi yabo masoya sukan kira ni su ce wallahi mun ji yabonka ya taɓa ruhinmu. Ba mun ji yabonka mun ji daɗi ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nasara ta kenan. Na uku, wayanda muka taso tare wasu sukan zo ma iyaye su ce mun dan Allah a dinga tafiya da yaran mu.
Na'am. Alhamdulillah.
To wannan dai ina ga su ne iya nasarar da zan iya tunawa a gaskiya.
Alhamdulillah.
Nasarorin da nake zato ina so in samu kuma su nake samu.
Alhamdulillah. Wannan nasara ne masu girma.
Sosai, sosai. Tun da dama me wanda yake soyayya da budurwa idan Allah yake son ta me burin shi?
Allah. Aure.
To haka masoyin Manzon Allah ya kamata ya zama burinsa ya samu Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi ne cikakken soyayya.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sai dai wannan nasarori ne masu girma.
Sosai.
Yanzu mu kanmu da masu kallonmu za mu so mu ji a garin ya kai fice ka fito mutane suka gano ka suke kiran ka, ko sanadiyar waƙa ko wani majalisi ko wani taro dai ko wani waƙa dai fice haka. To insha Allah za mu so mu san wannan sirri.
To alhamdulillah, shi kan shi ficen daidai ba a yi shi ba tukun ballantana a san me ma yasa aka yi fice.
Bismillah.
To amma a iya fahimtar tambayar da na yi shine akan me masoya suka fi kiranka kuma suka fi damuwa da kai.
Na'am. Na'am. Zahiri haka yake.
To iya dai abin da na sani, ƙasida ta ta kusan in ce farko farko wanda kusan kai ka ɗau aikin ta ma, wuturi.
Na'am. Na'am. Na'am, haka yake.
To alhamdulillah mutane suna yawan kirana akan ƙasidar. Wasu suna kirana akan tana musu daɗi, wasu suna kirana akan abin da suke ƙaruwa da ita a ciki.
Na'am.
Wasu kuma suna kirana akan musu ma bayani akan me nake nufi da wutarin.
Menene wuturi? Zahiri haka yake.
To da yawa mutane sukan kikkira ni akan haka, sannan da ko daga baya duk ƙasidun da na yi mutane sukan kikkira ni.
Na'am.
Na zo na yi Hassan bin Ali, ƙasidar jikan Manzon Allah ɗan Sayyidina Ali ɗan Sayyida Fatima alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu wassalam.
Na zo na yi Ya Rasulullah, na zo na yi Kunji Fatima, ƙasidu dai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kowacce dai in an yi akan ƙara samun yawancin masoya sukan kira su dinga tambaya. To bayan haka kuma baran a cikin gari baran iya cewa ƙasidar studio ba ce ta sa masoya suke yawan kirana.
Alhamdulillah. Na'am.
Yawancin masoya dai iya abin da na sani akan majalisi ne.
Na'am.
Abin da suke yawan kirana akai majalisi, majalisi, wasu za su zo su ce wani zai je ya ce ma wane mun ji ko sabon sha'iri, tunda kusan duk abin da ya yi zuhuri a lokacin, a lokacin akan shi za a dinga magana.
A lokacin sabo sunan shi zahiri a lokacin.
Na'am. To da yawan masoya sukan kira ni akan haka.
To alhamdulillah sai shi. Yanzu masu kallon mu da sauraro da mu kanmu za mu so mu ji wasu hanyoyi ne cikin sauƙi inda za a je neman ka ko a same ka cikin sauƙi in ana so a gayyace ka majalisi ko taro, da kuma wani irin tsare-tsare kake da shi na gayyata.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, tunda yanzu muna global world ne, duniya ta waya cikin sauƙi.
Na'am. Na'am.
Ko me kake so za ka samu mutum cikin sauƙi. To in number waya ne, akwai number waya.
Na'am. Na'am.
Idan kuma address ne, to a Plateau State nake, Jos North Local Government, Sabon Fegi layin Haruna Hadejia Ali Kazaure Road.
Na'am. Na'am.
To in ba nan ba, in ka zo Sabon Fegi duk in ka zo layin Haruna Hadejia ka tambaya in Allah ya yarda za a kawo ka inda nake. In kuma ba nan ba da daddare ina gidan shehi na nan layin Monido. In ba nan ba da rana in dai ba majalisi ba ina Katako wurin aiki ko kuma na dai fita aiki in sha Allahu.
Na'am. Na'am. Alhamdulillah. Na'am.
In kuma tsarin majalisi ne, shi ma akwai wanda aka wakilta wanda shi yake karɓan majalisi. Shi ma number wayan shi, akwai number wayan shi, in an kira shi zai faɗa.
Na'am.
Allah ya yarda ba da date da lokaci in za a samu za a samu.
Na'am. Na'am.
Su ma masoya ina ƙara ba su haƙuri akan zan ɗan taɓa akan wannan, su yi haƙuri in dai an nemi majalisi, in dai an faɗa ko wani uzurin kar su dage da cewa dole sai an ba su nasu.
Na'am. Na'am.
Tunda shi yake janyo wa mu saɓa alƙawari.
Zahiri.
Ina ga shi ne.
Alhamdulillah sai yanzu masu kallon mu za su so su san menene yake faranta maka kuma menene yake ɓata maka.
Na'am. Na'am. To gaskiya kusan abin da yake faranta mun ɗaya ne, abin da yake baƙanta mun ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
Kawai ina so in ga ana soyayya don Allah.
Zahiri haka yake.
Ina so in ga masoya suna soyayya don Allah.
Alhamdulillah.
Abin da yake baƙanta mun kuma shine in ga ba a soyayya don Allah.
Haka yake.
Shine kawai.
Nuna ana son ka kuma ba gaskiya ba ne.
Yauwa, kawai a so juna don Allah.
To Allah ya tsare mu.
Amin dan Manzon Allah.
Muna godiya sai za mu so ko ɗan wani saƙo Ko kuma shawarwari da za ka ɗan ba 'yan uwa sha'irai. Shi muke so yanzu mu ji daga bakinka.
To alhamdulillah, 'yan uwa sha'irai.
Na'am.
Iya shawarar da zan ba su tana da dangantaka da abin da na faɗa, yana faranta mun, yana baƙanta mun.
Na'am.
Mu nufi Allah, mu nufi manzo Allah da gaske. Duk abin da mutum yake nema akwai shi a cikin Sayyidina Rasulullahi. Ko baƙin ciki kake nema, idan ka ƙi Annabi za ka tarar da shi. To duk abin da sha'iri ke nema, in ɗaukaka ce, in ya nufi annabin da gaske zai samu. In kuɗi ne, in ya nufi annabin da gaske zai samu. To amma me gayatul muradin? Annabin ne. In ka same shi an gama komai. Kowane abu kake nema akwai cikin manzo Allah. To yana gaba wata shawara da ta wuce wannan aure na. Nufi annabi da gaske.
To masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na sha'irai wanda yake zuwa muku daga gidan tibin mu mai suna Matasan Ma'aiki. Yawwa, kar ku manta yana kan YouTube channel, ku je ku mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. A nan muka kawo wannan ƙarshen shiri, za mu je mu nishaɗantu da yaban da sai yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Wutiri. Sai dai a cika mana.
Wa sallallahu alaihi fatih katimi ala ali haqqa qadri yan gidare lasin muhimmatu sayyidatuna Fatima alaihi salatu wassalam. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wutiri nake wa baitoci na mai damuna tafin hannu.
Wutiri nake wa baitoci na mai damuna tafin hannu.
Isar ka batta da geji kotun Ubangiji shakara, ga mai sanin da bashi da nema tsuntsu yana zuwa ku hira. Mahmudi da zuwanka na ji akuya ba ta gudu idan ta ga kura, zakin da aka taba ya fusata ai gabanka na ji ya kawo kara. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Aka ba ruwa ka sa ai shuka ta tsiro cikin saƙon kan kwana. Imamu Ali ne ya bari la'asari da kajin hakan ka ce zo rana. Da ta zo ka ce ta dawo la'asar, Ali ya igar ka sallam rana. Ai ga ta gobe saurin da suke ka iso su ganka ne sanadina. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Kowa ya zo da ɗan jagora, ga mai idan gani ya sauko. A ina ka taɓa ganin mai kyauta kan godiya ya ce ya karo? Haka ce ta sa Uwaisul Karni ya ce wa sahabbansa kuma karo. Haka ce ta nuna bambanci a tsakanin mutum da manzan farko. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Mai san zuciya da faɗin rai a mu'amala kurin kusan zo. Girmansa bai hana shi ziyarar na kasansa, bai jira sai sun zo. Gida gida yake bin Ali, Zara uta faɗa ya zazzo. Bai kyamata abincin wani, in ka kira shi zai ci kuma har kanzo.
Wutiri nake wa baitoci na mai damuna tafin hannu.
Bilhaƙi ya Rasulallah, san ka ba zai zamo sa'an kumai ba. Mai baka babu shi a halitta, me za a ba mu ba din kai ba? Rana kasa a mana dan ta nishadantar da al'umma ba wai ba. Kasa dare ya zo ya kasance hutu gare mu ba da kuɗi ba. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. An takura mu kai mana yanci, an kuntata wadai ka hutar. Tsananin husumar da zai same mu da ta nufo mu muji ka kwantar. Daga ɗan kwahafa na jiya ce babu saƙon da za a ce ka cutar. Daga zuciya har zuwa jasadi kai ne halittar ka tartartar. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Ranar wafatin ka manzan Allah ba idan da bai kuka ba. Bishiya ana faɗin ki haƙuri, dabba tana faɗin na tuba. Yara suna ta faman ihu zai bar mu duniya ba mu so ba. Saukin ta faɗi ma ya shaida mata za ta bi shi ba cancan ba. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Kalle su duk sahabbai kuka a cikinsu babu mai rarashi. Wani bashi ce ma wani kai haƙuri, kuma ga ƙasa tana numfashi. Sautin tana faɗin samun shi, yau na waɗe tana wani kamshi. Tana ina jiran ka masoyi kwanta, tana ta mararrashi.
Wutiri nake wa baitoci na mai damuna tafin Hannu.
Shigar ka tarfe tana gunji, murna take da saukar hadi, sannan ta buɗe gabas da arewa tana ta hailala ta faɗi. Dukkan halittun da ke a cikinta ana ta ji suna wani kauɗi, suna ta albushir a tsakanin junansu, rayuwar ta yi daɗi. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Mai al'ajab, mai abun mamaki, ɗan mai gani a ranji, sautin ka bai buƙatar na kusa-kusa, idan ka ce dole sai an ji. Ɗora ka sauke sa'ai ma sarki ubangijin sojoji, Allahnka na jiran ikonka, zantar ya ce da kai kuma ya ji. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Sannu mun taki ba ka shati faɗi, sadakatar Rasulu ba ƙarya, hujjar sahabbai hujjata, hujjatullahi sai haya. Kuffari da zuwanka ciwon kai ka zame musu, Rasulu sun karaya. Mai guri ya iso, mai taburma ya matsa ya ja baya. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Sarki Rasul gatan kowa, alhajin Ubangiji alhadi, mulkin ka ba naɗi ka wuce nan, alharkishin gide mai faɗi. In yabe ka ko da harafi ko babu, da kanka sai ka ce yayi daɗi. Ko zamani zai gushe, ya annabi na wasa ya zam yayi faɗi.
Wutiri nake wa baitoci na mai damuna tafin hannu.
Ya shugaba, babu sakayya, me za a ba mu ba dan kai ba? Harshe ina kamar kuɓutar ka, ambatan wanin ka ba tsira ba. Zuciya ki tattara ga ki gaban shi, ki cewa mai gida kin tuba. Laifi kike ya ce an yafe, bai bari kikin kasance wuta ba. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. Ma'aji ina ilahu ya barka, mai Aliyu Haidara shafama. Farko uban mutum ya yi kaɗan, wani ɗa ya ce da kai ka girma. Ai dole ka wuce cancanta ladabi gaban ka mai alfarma. Raka'a a dole gun mai sallah, da barin ka duniya ta yi fama. Ya Rasulallah, ya Rasulallah.